Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari mai suna 'Yar zaman ɗaki. Gajeren labari ne da muka kawo muku shi domin nishaɗantar da ku a kodayaushe kamar yadda littattafanmu suka saba nishaɗantar da ku. 'Yar zaman ɗaki littafi ne da marubuciya Amira Adam ta rubuta. Kamar yadda kuka sani, wannan marubuciya ba baƙuwa ba ce a gare ku a fagen nishaɗantar da ku idan ba ku manta ba. Ita ce marubuciyar Ɗan Bakara, Indo Sarƙa da dai sauransu. Dubu Jikar Mai Carbi, duka dai wannan marubuciya ita ta kawo muku waɗannan rubuce-rubuce. Yanzu ma ga mu da ɗauke da sabon littafinta mai suna 'Yar zaman ɗaki. Wata baiwar Allah ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku dai a koda yaushe Abba Apex nake fatan kasancewa da ku kamar yadda aka saba. Sannan kuma nake farin cikin sanar da ku mun kammala littafin nan namu dogo, wato Mahadi wanda ya ƙi ƙarewa da wuri, wato Inuwar Rufaida. A yanzu haka mun kammala shi. Za ku iya samun shi daga farko har ƙarshe. Ku kasance da mu daga yau zuwa gobe domin jin ƙarashin labarin Inuwar Rufaida da muka kammala. Mun gode da bibiyan mu da kuke a kodayaushe da fatan alkhairi. Kada dai na ja ku da surutu, yanzu za mu shiga cikin wannan littafi na Amira Adam mai suna 'Yar zaman ɗaki. Kamar yadda na gaya muku cewa takaitaccen labari ne ba wani mai tsayi ba. Sai ku biyo mu. Manyan motoci ne a jere sun yi jeren gwano kala-kala. Idan ka ƙare musu kallo, kusan kalolin motar launi biyu ne, akwai launin farare da baƙaƙe. Abokan ango ne tsaitsaye, kusan kowanne yana jiran 'yan matan da ya sauke don mayar da su gida. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci suna cikin farin ciki, wato taya abokinsu murnar aure. Gidan babba ne amma flat ne cike yake da kayan more rayuwa. Ya sha ƙyalƙyali da hasken ƙwan lantarki. Kana ƙarewa gidan kallo za ka fahimci dukiya ta samu makwanci a wajen. Duba da irin ɗimbin dukiyar da aka narka a cikin gidan. To Zara, kin ga dai kin sami gida irin wanda kowace 'ya mace take fata. Ki yi biyayya ga mijinki ku zauna lafiya. Shi zaman aure ɗan haƙuri ne, yi na yi bari na bari. Wata dattijuwa da ke kusa da amarya Zara ta riƙa yi mata nasihar zaman aure. 'Yan matan da ke tsaitsaye sai kalle-kalle suke yi, kowace tana ayyana ina ma gidanta ne. Matan auren ciki sun ma fi yawa suna raya Allah ya hore wa mazajensu su ma su danƙara musu kamar wannan gida. Wasu daga cikin iyaye kuma suna su ma fatan Allah ya ba wa nasu 'ya'ya irin wannan gida suke. Zara ba ta furta komai ba kasancewar kanta na cikin mayafi har mutanen da suke cikin gidan suka watse sakamakon abokan ango sai zabga hon suke yi. Ɗakin Zara ya rage daga ita sai ƙawayenta uku. A hankali ta zame mayafinta tana ƙarewa ɗakin kallo, amma kana ƙarewa fuskar ta kallo za ka fahimci akwai ɓacin rai a tattare da ita. Lubna da ke gefe ta ce, "Zara ya dai, na ga har yanzu ba ki da walwala, ko dai akan maganar nan ne?" Dogon tsaki Zara ta yi ta furta, "Lubna, an yi min adalci kenan, a ce daren farko na wai za a kawo min wata 'yar zaman ɗaki." Aisha ta taɓa baki tana faɗin, "Ni fa ban ga abin damuwa ba, kuna ɗakin ku tana nata, kuma mutumin nan yana tsananin ƙaunarki, ki dangwali arziki fa ki bar arziki a inda yake a mazaunin shi." Sadiya ta yi gajeren tsaki tana cewa, "Wallahi Zara abin haushi gare ki, ba kya Ba za ki ci uwar yarinyar ba? Idan ta ji wuya da ƙafarta ba za ta gudu. Ki zauna, wata ƙanƙanuwar yarinya za ta ɓata miki farin cikinki. Ki zo ki bi babu. Nan take ƙawayen Zara suka ci gaba da bata shawarwari na kyau da na banza. Lokaci ɗaya ta ware tana farin ciki don ta fahimci abin da suke ɗora ta a kai. Ba a jima ba ango ya ƙaraso shi da abokanansa, fitowa ya yi daga motar abokinsa Sani. Bayan motar ya buɗe, Walida na zaune tana ‘yan kalle-kalle. Tana ganin ya buɗe mata ta yi masa murmushi. Hannunta ya kama ya ce, "Fito mun zo gida." Wani abokinsa Yunusa da ke gefe ya ce, "Mutumina, ba ka son cin amarci fa. Haka kawai ranar aurenka ka ɗauko yarinya. Yo ko ‘yar cikinka ce ai ka kai ta ajiya." Khalid ango ya yi dariya ya ce, "Ko dai kuka sani, kanku ake ji." Cikin raha abokanansa suka raka shi aka yi barkwancin da aka sha da aka saba tsakanin angwaye da amare. Daga ƙarshe aka yi sayan baki, ƙawayen amarya da abokanan ango suka watse. Zara banda yaƙi babu abin da take yi don kar ta nuna wa Khalid ba ta son zuwan Walida. Khalid ya ɗauko manyan ledoji biyu da suke cike da kaji, gefe ɗaya katan ɗin lemuka ne, sai manyan yogurt da kayan ƙwalam da maƙulashe. Khalid da kansa ya ɗauki Walida ya kai ta ɗakinta, haɗe da ajiye mata ƙaramar ledar ta da ya saya mata kazarta guda ɗaya a ciki, sai lemon jarka da alawoyi. A madadin Khalid ya fita sai ya zauna a gefen gadon. Shi kaɗai ya yi jim kamar mai nazari ya furta, "Wannan wace irin rayuwa ce haka? Ni ban haifa ba, ba dangin iya ba na baba, amma na ƙare da dakon wahala." Walida da ke gefe ta zuba masa ido ta ce, "Uncle, magana kake yi?" Khalid ya bayance da dariyar yaƙi ya ce, "A'a Walida, cewa na yi Walida 'yar uncle, yanzu dai ga namanki, ko sai da safe za ki ci." Walida take ta leƙa ledar tana juyar da kanta gefe tana shinshine-shinshine ta ce, "Amma dai wannan kazar ba gashin inji ba ce." Khalid ya zuba ido yana takaici ya kama shi. A kifile ya furta, "Idan ba kya ci sai ki bari sai da safe kya ci." Khalid na gama maganar ya nufi bakin ƙofa, tun bai ƙarasa ba Walida ta yankara baki ta fashe da kuka. Rike kugu Khalid ya gaggauce ya dawo, murya a shaƙe ce, "Me kuma?" Ledar kazarta ta nuna masa tana maƙale hannu ta ce, "Kazar nan ce take cizo na a hannu, kuma ni ka zo ka kwanta a nan." Da mamaki Khalid ya furta, "Kaza kuma? Gasasshiyar kazar ce take cizon ki?" Khalid bai rufe baki ba ya ji ledar kazar ta ba da ƙaras alamun taunar ƙashi. Da sauri Khalid ya sake buɗe ledar, sai dai ga mamakinsa yana buɗe ledar ya ga sai taunannun ƙashi, wasu ma an yi dugu-dugu da shi. Cinyoyin kazar ne kawai aka cinye, tsokokin ba tare da an taune ƙashin ba. Yana shirin yin magana ya ji Walida ta saki ƙatuwar gyatsa sannan ta ce, "Uncle, zan sha ruwa." Khalid ya kwalalo ido ya waje ya ce, "Ina kazar cikin ledar?" Walida ta ce, "To ai sai na sha ruwa zan ci." Khalid ya sake bankaɗe ledar ya ce, "Ba yanzu na nuna kazar ba har kika ce ba gashin inji ba ce?" Walida ta sake sakin gyatsa haɗe da ɗaukan tsinken sakace tana ƙwaƙule haƙoranta. To fa ‘yan uwa, wai wace ce wannan Walidan ne? Me kuma hasashen ku akan Walida? Waye kuma ya cinye wannan kaza? Da shi Khalid akan idonsa amma bai ga Walida ta taɓa ba. Sannan kuma yanzu tana maganar a miƙo mai ruwa. Sai ku biyo mu dai domin jin yadda za ta ƙare a wannan littafi na 'yar zaman ɗaki, littafin da marubuciya Amira Adam ta rubuta. Kamar da yadda muka gaya muku cewa wannan littafin gajeren labari ne ba mai tsayi ba. Sai ku biyo mu domin jin yadda za ta ƙare a 'yar zaman ɗaki, littafin Amira Adam. Muna godiya da kasancewa da kuke a kodayaushe tare da mu da kuma goyon baya da kuke ba mu 100%. Muna godiya, Allah Ubangiji ya bar zumunci. Ina miƙa godiya gare ku masu yi min comment a kodayaushe, ba kwa fashi.
Ina miƙa godiyata ta musamman a gare ku da ma duka masu bibiyar wannan dandalin namu na karatun littattafan Hausa. Allah Ubangiji ya bar zumunci. Amin summa amin. Bisalam, sai mun haɗu a kashi na biyu.